A G Fresh Alamin, wannan saƙon kai nake so zan turawa saboda a matsayinka na ɗan uwana musulmi and you are like a friend to me. So ya kamata a ce na jawo hankalinka akan wasu abubuwa da kake aikatawa wanda suke ba su da kyau. Ba wai ina son na yi dragging ko ne calling attention na mutane a kaina ba. Ba wai haka ba ne ba. Ni alhamdulillahi. So gaskiya ce in ta zo zaka faɗa idan kaga ya kamata ka faɗa ɗin. Allah ya ce ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. So I'm just trying to like do something good here in contributing akan wani abu wanda yake na alkhairi. Akan abubuwan da kai suke faruwa kwanan nan a dangane da kai da Sadiya mataka, kana yin kuskure sosai. Wannan social media da kake gani, G-Fresh, masifa ce. Ba za ka san cewa kana aikata babban kuskure na wannan videos ɗin da kake ba sai nan gaba idan shekaru suka ja ka, maybe ka fara tara zuri'a da 'ya'ya, sannan za ka san cewa ka aikata babban kuskure ko kuma kana aikata babban kuskure. Dan abin da kake zuwa social media kana faɗa akan ka kai da Sadiya, mutane suna nan suna ajiyewa. Wanda kake faɗa wa cewa kun samu matsala da ita yanzu kaza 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 kaza, babu abin da za su amfani da kai sai dai su yi maka dariya. Da wanda kake ganin cewa they are sympathizing with you, they are lying, they are faking their smiles. Ƙarya suke maka. I want you to think wisely. Wallahi tallahi, idan baka daina fitowa social media kana faɗa wa duniya rayuwanka da rayuwan iyalinka ba, ina mai tabbatar maka da cewa za ka regretting wannan abin a nan gaba. Allah ya kiyaye, ba ina fatan maka haka ba ne ba. Aure ba abin wasa ba ne ba. Kun je kun yi aure kai da ita, iyayenka da iyayenta sun shiga cikin magana, manya sun shiga cikin magana, an ɗaura aure, shaidu sun zo. Sannan kuma daga baya waɗanda suka je suka yi ruwa suka tsaki a cikin lamarin nan su ga wannan abin yana faruwa, ba za su ji daɗi ba. Dan abin da ta maka, ka je ka samu magabatanta, ko ka samu magabatanka su je su samu magabatanta, a zauna a yi magana. Magabatan ku suka shiga suka ɗaura muku aure, ba 'yan TikTok ba, ba duniyar social media ta ɗaura muku aure ba. Me yasa ka zo kana gaya wa mutane cewa matarka ta ma kaza, Sadiya ta ma kaza, ka Sadiya ta ma kaza? I'm not backing Sadiya here. Ba backing ɗinta nake ba, kai ne ka fito kake maganganu, ita bata fito ta yi ba. Inda ita ma ta fito ta yi, zan gaya mata, zan fito na faɗa gaskiya. Akan me kana mutum musulmi, kana mutum musulmi wanda muke tunanin cewa kana da kai aƙili ne, kai mai hankali ne kai, kuma ka fito kana fafaɗan maganganu cewa matarka ta ma kaza, in ka faɗa abin da ta maka sai an tsane ta shekara 10, this and that. Ɗazun nan na ga bidiyon ka kana cewa kai tunda kuke aure da matarka ba wani abu da ya shiga tsakaninku kai da ita. Dan Allah dan Annabi, me ya amfanin ka zo kana faɗa wa duniya wannan abin? Dan girman Allah, me amfanin ka zo kana faɗa wa duniya wannan abin? Bai da amfani. Social media ta danna ruɗaka, social media ta daina ruɗanka. Wannan tunanin da kake ce kake ganin cewa an san ka a TikTok, an san ka, za a ganka mutane suna hailing ɗinka, wallahi tallahi istidraji ne wannan, talala ne. Da yawa ba ƙaunaka ake dan Allah ba, kawai suna ganin ka cewa kai kaza kaza ne, kai a e kai kamar ma kai ga kan gaye da kake nan. Ka samu fame, ka samu stardom ta hanyar da ta kamata, ta hanyar da mutane su ce Allah ya saka, Allah ya tabbatar da alkhairi, ba daga ganin ka ana ma wani kalma daban ba. Ka zo ka ce iyayen yara suna kiran ka, suna cewa za su aura maka iyayensu. Sun kira ka kai da su a waya, a bar shi sun kira ka din sun gaya maka, ko kuma su matan sun gaya maka kai da su, kuma ka social media kana faɗa, kana exposing abin da kuka yi, kana tona asirin abin da iyayen suka gaya maka. Yanzu alal misali, yanzu idan yarinya ta zo ta aure ka, ko kuma kuka yi aure ko nan gaba ne, abin da mutane su tunani shine wannan yarinyar ta aure ka tana daga cikin waɗanda aka yi neman kai da su a gunka. Saboda ka fito ka ce iyayensu suna kiran ka, su ma suna binka DM, suna tallata kansu a gunka. Ya kamata kai tunani, wannan ba rayuwa bace ba mai daurewa, wannan ba rayuwa bace mai kyau. Akwai abin da mutum zai zo ya yi, ka zo kai nishaɗi kai wannan, amma ka zo ka dinga cin zarafi, kana fasa natija, kana fasa darajar aure, kana nuna cewa matarka kai da ita kaza kaza, kana fafaɗa maganganu. Kai ba bature ba ne ba, kana ɗaukar ɗabi'ar turawa, kana zuwa a matsayinka na ɗan musulmi, musulmi ka wanda kake biyarin da sunan musulmai, ka zo kana yin abun da bai kamata ba. Ka zo kana nuna cewa kai bature ne, kai kaza kaza, kana ɗaukar ɗabi'unsu. Annabi sallallahu alaihi ya ce man shabbaha bi qaumin fa huwa minhu. So yanzu kana imitating turawa kenan. You are copying so many things from them.
Ba daidai bane ba, Abubakar G Fresh Alamin, ba daidai bane ba, ba daidai bane ba. Ka daina, ka gyara, ka zauna kai tunani. Kana da iyaye, kana da 'yan uwa, ba sa farin cikin wannan abin da kake yi, ba sa alfahari da kai akan abin da kake. Mu da muke kaunaka domin Allah ba mu alfahari da wannan abin da kake yi. Muna gaya ma gaskiya, muna gaya maka gaskiya. Wallahi, wallahi, wallahi alazim, wannan rayuwa tana ruɗaka, kuma ka daina bari ta dinga ruɗaka. Ka zo kana faɗan cewa kai ka daina yin zina, ba za ka ƙara yin zina ba, kaza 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 kaza. Me yasa kake irin waɗannan maganganun? Idan ka yi sabo, Allah kaiwa, in ma baka yi sabo ba, kanka kaiwa. Man amila salihan fal nafsi wa man asa'a fa alaiha, haka Allah ya ce. Duk wanda yake kyawa kanshi, wanda ma ya mummuna kanshi. Me yasa mutane ba za su yi benefiting ɗinka ba, za su amfana da kai da komai ba? Ka zo kana gaya musu mutanen TikTok, idan ka gama za a je ana kafa fefanka, ana zagin ka, ana wannan ɗinka. Don Allah dan Annabi ka gyara, ka gyara. Ni I'm not trying to purify myself ko in nuna cewa ni wani ne ko ni tsarkakakke ne. Allah ya ce wala tuzakku anfusakum huwa Allah shi ya san tsarkakakku. Yawa, huwa a'lamu man ittaqa. Ba wai ina son in tsarkake kaina ba. Dan Allah ka kiyaye, Allah ya sa mu dace. To me ya faru? Thank you.